Shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin inganta kula da lafiyar tsofaffin ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi kuma a ƙara masu fansho. Ministocin Ghana biyu sun mutu a wani hatsarin jirgin sama. Kamfanin WhatsApp ya rufe lambobin mutane miliyan 6.8 bisa alaƙa da ayyukan zamba a duniya. Kanun labaran kenan, ga kuma cikakkunsu. Sunana Muhammad Mas'ud Abu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggauta yin shirin samar da kiwon lafiya kyauta ga 'yan fansho masu ƙaramin ƙarfi a ƙarƙashin shirin CPS, yana mai bayyana shi a matsayin wani muhimmin ɓangare na kare lafiyarsu bayan ritaya. Shugaban ya kuma yi kira da a gaggauta ƙarin kuɗaɗen fansho da aka daɗe ba a yi ba, tare da yin tsari mai kyau da zai taimaka wa 'yan fanshon. Tinubu ya ba da umarnin ne bayan da ya samu bayanai daga babbar daraktar hukumar fansho ta ƙasa PenCom, Madam Omolola, inda ya kuma umarci shugabar da ta gaggauta warware matsalar fanshon da 'yan sandan suka daɗe suna fuskanta. Yana mai jaddada cewa 'yan sandan da ke aiki kare al'umma sun cancanci ritaya cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ba da umarnin rufe ayyukan haƙar ma'adanai da ake yi ba bisa ƙa'ida ba a cikin Abuja. Kwamishinan 'yan sandan Abuja Ajao Saka Adewale ne ya bayyana haka a ranar Talata yayin da yake ganawa da manema labarai bayan taron kwamitin tsaro na babban birnin tarayya Abuja da aka gudanar a ofishin ministan. Kwamishinan ya ce batun haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a kewayen birnin ya kasance abin damuwa, kuma hakan yana da illa ga tsaro. Dalilin da ya sa ministan ya ba da umarnin a rufe wasu wuraren haƙar ma'adanan nan take. Ministocin shugaban ƙasar Ghana biyu sun rasa rayukansu sakamakon hatsarin jirgin sama. Shugaban ma'aikatan gwamnatin ƙasar Julius Debrah ya sanar da afkuwar lamarin a taron manema labarai, inda ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a safiyar Laraba. Waɗanda lamarin ya rutsa da su sun haɗa da ministan tsaro na ƙasar Edward Omane Boamah, ministan muhalli da kimiyya da fasaha Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, da kuma mataimakin coordinator tsaro na ƙasa Dr. Muniru Muhammad Lumina, sai kuma tsohon ɗan takarar ɗan majalisar Samuel Aboge da sauransu. Gwamnatin John Dramani Mahama ta miƙa ta'aziyya ga iyalan mamatan da suka rasa rayukansu. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewa har yanzu yana cikin jam'iyyar PDP, amma yana da niyyar marawa kowane yunƙuri na cire jam'iyyar APC daga mulki a shekarar 2027. Sule Lamido, wanda ya kwatanta APC da cutar daji, ya ce ita ce matsalar Najeriya, duk da ya bayyana wasu shakku game da haɗakar jam'iyyu ƙarƙashin jagorancin ADC. Sule Lamido ya ce zai mara baya ga kowane irin tsari domin dawo da Najeriya bisa turba. Dandalin sada zumunta na WhatsApp mallakar Meta ya rufe wa mutane sama da miliyan 6 manhajarsu da ke da alaƙa da ayyukan zamba a duniya. Kamfanin na WhatsApp ɗin ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin baiwa masu amfani da shi ƙarin tsaro, musamman a lokacin da aka saka su cikin ruɗani ko fara tattaunawa da mutanen da ba sa cikin abokan hulɗarsu. Kamfanin ya ce a cikin wata 6 na farkon wannan shekara, a wani ɓangare na aikinsu na ci gaba da kare mutane daga zamba. Ƙarshen labaran kenan, kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci a riƙa kula da lafiyar tsofaffin ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi kuma a ƙara masu fansho. Ministocin ƙasar Ghana biyu sun mutu a wani hatsarin jirgin sama. Kamfanin WhatsApp ya rufe wa mutane sama da miliyan 6 manhajar su da ke da alaƙa da ayyukan zamba a duniya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Muhammad Mas'ud Abu nake cewa mu kasance lafiya.